Kuma duk lokacin da suka faɗa sai sun yi masa me? Salati. Za a ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sunayen manzo Allah suna ta maimaituwa akan bakinka, kai kuma kana ta masa salati. To a lokaci guda ka samu falalar da wannan hadisi ya faɗa, kuma a lokaci guda kana cikin ilimin hadisi, wanda sakamakon kasantuwarka cikin ilimin hadisin ne zaka samu wannan falalar. Sama da in karatun fikihu kake yi, sai a daɗe ba a ambaci sunan annabi ba. An gane ko? Da sauransu. To shi yasa Al-Hafiz Diya'ul Maqdisi a cikin littafinsa mai suna Fadlul Hadisi wa Ahlihi ya rawaito wani baitin waƙa na Al-Hasan ibn Muhammadun Nisawi. Al-Hasan ibn Muhammadun Nisawi ya ce ahlul hadisi humu ahlun nabi wa illam yashabu nafsahu anfasuhum sahibu. Yace ahlul hadith, masu karatun hadisi, humu ahlun nabi, sune ma'abutan annabi. Idan aka ce fulan ahlu fulan, ana nufin ko dai abokinsa ko danginsa ko wani wanda ya mayance masa ya makalkale masa. To masu karatun hadisi, in akwai wanda za a ce sun mayance wa annabi, sun makalkale masa, to su ne. Saboda me? Yace wa illam yashabu nafsahu, ko da basu abokanci annabi ba jiki da jiki, lokaci da lokaci, zamani da zamani, anfasuhum sahibu, numfashinsu sun abokance shi. Domin numfashinka da shi kake magana. To su masu karatun hadisi da wannan numfashin nasu da suke magana suka abokanci annabi, suke yawan ambatan sunansa kuma suke yi masa salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗaya daga cikin malamai ya fassara faɗin Allah madaukakin sarki cikin suratul Isra, yace wannan ayar tana nuna falalar ahlul hadith, da Allah ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, gaya musu ranar da za mu kira kowaɗanne mutane da shugabansu. Sai ce wannan aya tana magana ne akan ma'abuta hadisi, kuma wannan ya ishi ya nuna maka ma'abuta hadisi suna da falala, domin su shugabansu da za a kirawo su ya musu jagoranci shine wa? Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A lokacin da za a kirawo kowa da shugabansa, an gane ko? Har ila yau Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmizi da Ibn Majah sun rawaito daga Zaid ibn Sabit al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa nadarallahu mar'an, Allah ya bubbugarwa da wani mutum albarka, ko ya bubbugar masa da hantsa, ko ya yi masa arziki, an gane ko, ko ya ni'imta shi, wanda duk kalmar nadara duk tana kunshe da wannan ma'anar. Daga nan ne aka samo nadara. Nadara shine alama ta jin daɗi, an gane ko? Ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im, da kaga fuskokin 'yan aljanna zaka ga alama ta jin daɗi. Bahaushe yace labarin zuciya a tambayi fuska. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah yayi alama ta jin daɗi ga mutumin da sami'a minna hadisan, yaji hadisin mu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa hafizahu, ya kiyaye shi, hatta yuballighahu, har ya isar da shi ga wanda bai ji ba. Sai Annabi ya ce fa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu min, fa rubba hamil fiqhin laysa bifaqih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sau da dama mutum yakan ɗauki magana ta fiqihu ya kai ta ga wanda ya fi shi ma fiqihun. Domin ba sharaɗi ba ne duk lokacin da za a karantar da kai sai wanda ya karantar da kan ya zama ya fi ka ta kowace fuska. Yau sau da dama mutum yakan karantar da kai amma ta wata fuskar ka fi shi. Idan kuna karanta ilimin hadisi za ku tarar da irin wannan riwayatul akabiri anil asagir, manya su ji hadisi daga ƙanana, ko kuma riwayat wabil aksi, riwayatul asagiri anil akabir, wanda wannan ita aka fi sani.
Ƙanana su jiyo daga manya, to duk ana iya samu. Shi yasa Imamu Ahmad, ko a wani ƙaulin aka ce Shamsuddin Zahabi, ya ce sau da dama nakan zauna a gaban malami dan in koyi wani abu a gare shi, abin da zai karantar da ni din na ma fi shi iyawa, amma saboda tawadu'u da kuma nuna maka shi ilimi fage-fage ne, wani ka fi shi ilimi amma kuma yana da wasu ɗabi'u da ya fi ka. Shi yasa Abdullahi ibn Wahab, ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik, ya ce na amfanu da dattakon Imam Malik sama da amfanuwar da na yi da iliminsa. Inda dan ilimi ne, ba dole ba ne Ibn Wahab ya zauna a gaban Maliku, amma wani dattako da Allah ya wa Maliku da kamewa da kwarjini, kamar yadda ake sifanta shi da shi ake faɗa a tarihinsa, ya ce to na amfana da irin waɗannan abubuwa da yawa. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi addu'a ga masu jin hadisi dan su isar. To mu lura da kyau, sami'a minna hadisan fa hafizahu hatta yuballighahu. Ka ji hadisin ka kiyaye shi da kyau dan kai kuma ka je kai me? Ka isar. Shi karatu ba yi ake yi kawai dan a irga ka cikin malamai ba. Ana yin karatu ne dan a yi aiki, kuma dan kai ma ka isar da alkhairin ga waninka. Domin khairiyya, daraja da fifiko da albarkar ilimi ba ta bayyana sai in ana karantar da shi. Shi yasa a hadisin Bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana, sannan ya ce wa 'allamahu. Fiyayyen ku wanda ya koya sannan ya koyar. Da zaka koya baka koyar ba, baka zama fiyayye ba. An gane ko? Kuma da zaka koya baka koyarwa, ba za ka ga tasirin ilimin naka ba. Shi yasa malamai sukan buga misali da manya-manyan malamai guda biyu, Imam Malik din dai Ibn Anas da kuma Imam Lais ibn Sa'ad al-Misri. Lais ibn Sa'ad al-Misri ƙarinin Maliku ne, abokin karatunsa ne, tare suka yi karatu. To amma shi bai buɗe makaranta ba, bai karantar ba. Shi yasa yanzu da yawa daga cikin mutane in ka ce da su Laisu ma ba su san shi ba. To amma malamai suna cewa ya mafi Maliku ilimi. Shi kansa Imamu Malik in wani abu ya cunkushe mai na ilimi yakan tambayi Laisu. Amma yanzu duk inda rana ta hudo ta faɗi sunan Maliku ya kai, amma shi kuma Laisu ba wanda ya san shi. Saboda me? Saboda Laisu bai karantar ba. Wasu malaman su ce a ya karantar, ɗalibansa ne ba su yi masa alkawari ba, ma'ana su ba su je sun karantar ba, da sun karantar da sunansa zai yaɗu. To da haka dai ita khairiyya kamar yadda ta zo cikin wannan hadisi shine na ka sani kuma ka sanar. An gane ko? Nadara Allahu ra'an sami'an minna hadithan fa hafizahu hatta yuballighahu farubba hamil fiqhin ila man huwa afqah min. Daka idan kun karanta kuma ku je ku karantar, ku zama wakilan al'umma ku, to a nan ne alkhairin ya tabbata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wani hadisin ya ce ballighu anni walau aya, muttafaqun alaihi. Ku isar mun ko aya ɗaya ce, a nan ake samun alkhairi. Da haka kar ka ɗauka burin kawai a lissafa ka cikin mahaddatan sahihaini, kutubus sitta, kaza da kaza. Matuƙar baka je ka koyar ba, to baka ci riba da gajiyar abin da ka koyar ɗin ba. Domin sau da dama zaka koyar da wani alkhairi, kai ka zo ka manta shi kuma bai manta ba. Kai Allah ya jarabce ka baka yi aiki da abin ba saboda gazawa da kasawa ta dan adam, shi kuma ya je ya aiki da shi, kuma kana samun lada daga nasa tunda kai ne sila. Sufyan ibn Uyayna, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce laysa min ahli alhadisi ahadun illa wa fi wajhihi nadratun li hadha alhadith. Nadratan na'im, mecece nadra? Ma'ana zaka ga wani tasiri ko dai na nutsuwa ko kuma na ilimi ko na imani ko na khushu'i ko na wani abu daga cikin abubuwa wanda za a iya irga su da ma'anan nadra a fuskar mutum. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sanya alama ga mutanen ƙwarai, kuma yakan sanya alama ga mutanen banza, kuma wannan alamar ana ganin ta ne a fuska. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa sanasimuhu alal khurtumi yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. Wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin.
Alaiha ghabara tarhaquha qatara, har zuwa ƙarshe. Wujuhun yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Wannan asar na Sufyan ya zo a cikin Sharaful Hadisi wal Muhaddisin. Al-Imam Ibn Abdul Barr an-Namari da waninsa sun rawaito hadisi, kuma ya ce hadisi ne hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu. Wannan ilimin da kuke gani, yana nufin ilimin hadisi, masu ɗauke da shi a kowane tsare ku a kowane zamani, uduluhu, adalan lokacin ne. Ma'ana shi ilimin hadisi, duk mutumin da kaga ya riƙe shi, to alama ce ta adalci a tattare da shi. Idan na ce ya riƙe shi, ana nufin ya riƙe shi kamar yadda shari'a ta ce a yi riƙo da shi, bisa ga ƙa'idojin da malamai suka gindaya, wanda aka yi istinbadin su daga Ƙur'ani da hadisi. Ƙa'ida ta jarhu wa ta'dil, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ƙa'ida ta amana, kada ka faɗa sai abin da ka sani. To wanda suke kula da wannan ƙa'idojin, suke wa ilimin hadisi hidima a kowane zamani, su ne adalan zamanin. Sai manzo Allah ya ce yanfuna anhu tahrifal ghalin wa intihal al mubtilin wa ta'wil al jahilin. Za ku ga su ne waɗanda suke korewa ilimin tahrifal ghalina, canja fassara irin ta masu wuce gona da iri, wa intihal al mubtilin, sannan kuma da zamiya ta 'yan zaune gari banza, wa ta'awilal jahilin, da kuma canja fassara ta jahilai masu son zuciya. Ma'ana shi ma'abocin hadisi an san shi da adalci, an san shi da jajircewa, an san shi da kaza. To ba wai kawai ilimin hadisin ba, sifantuwa da waɗannan sifofin. Lokacin da kake ɗalibin hadisi, to ka sani dole ka riƙe waɗannan kamanni. Na farko, ka zama mai ƙoƙarin nisan tar son zuciya, nisantar taƙalidi na muntar ana yi, ko nisantar taƙalidi na mazhaba, ko nisantar taƙalidi na iyaye da kakanni. A'a, in dai abu ya tabbata daga annabi, to magana ta ƙare. Idza sahha alhadithu fa huwa mazhabi, kamar yadda malamai suka faɗa. Maliku ya faɗi wannan, Ahmad ya faɗi wannan, Shafi'i ya faɗi wannan da sauransu. Duk Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo athar na waɗannan magabata a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi. Ma'ana abu ko ka tara ana yi a garin ku iyaye da kakanni, in annabi ya ce a bari, to wannan magana ita ce a babbi. In ka ci karo da hadisin da ya ce a yi, to ko duk garin ku ba a yi, wannan maganar ita ce a bayyi, ba abin da ka tara ana yi a garin ku ko a gidanku ba. Shi yasa za ku ga duk malaman hadisi suna da wannan sifa da suka yi fice da ita, ta rakice al'adu da rakice taƙalidi da riko da abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce. Kar ka yadda ka karanta hadisi ka zo aiki da shi kuma ka tsaya kana wata wata, ko wani ya ce ma to ai a garin nan ba a yi. Ba ruwan Allah da garin nan ba a yi. Rashin yin aikin mutane da hadisi ba hujja ba ne na kai ka yin aiki da shi. Su tayu suna da uzuri a wajen Allah, amma kai fa yanzu baka da uzuri, saboda Allah subhanahu wataala ya riga ya sanashe ka. To sannan a yi ƙoƙari wajen yin aiki da hadisai na annabi sallallahu alaihi wa sallam, abu fassarar magabata na ƙwarai. Ba kawai ka haddace matanin ba, yi ƙoƙari ka san me matanin yake ƙunshe da shi, ya malamai suka fassara, yaya suka yi aiki da shi. To wannan zai sa ka kai kuma ka zamo akan daidai, domin kana bin tafarki na magabata. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina ba za ta yi aiki akan ka ba. Imam Shafi, Allah ya ji kansa da rahama, yana faɗa ya ce laula ahlul mahabiri la khatabati zanadiqatu ala al manabir. Ba dan ma'abuta takaddu da tawada ba, yana nufin ma'abuta hadisi. To kuma shi ma abin lura a nan, baka zamowa ilimin ɗaliban hadisi na gaske a ce baka rubutu. Dole ne ilimin hadisi yana buƙatar me? Rubutu. Duk waɗannan littattafan na hadisi ba su zo mana ba sai ta hanyar me? Rubutu. Shi yasa a ilimin hadisi akwai dabtu kitab da dabtu sadar, kuma dabtu kitab aula wa aqwa min dabti sadar. Abdullahi dan Amr dan As tare suka yi gwagwarmayar karatun hadisi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Huraira. Kun san Abu Huraira ana kiransa da Hafizus Sahaba.
Shine lamba 1 wanda yafi kowa haddace hadisan Annabi, in dai haddace ta ka, babu wanda ya kai Abu Huraira. Sab'atun min as-suhubi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar. Na farko Abu Huraira, Sa'adun, Jabirun, Anasun, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kadhaka Ibn Umar. To Abu Huraira shi ake wa kirari da hafizus sahaba. Amma me Abu Huraira yake cewa? Yace babu wani a cikin sahabbai da nake shayinsa akan a zo ai gwari ta haddar hadisi sai mutum ɗaya, shine Abdullahi dan Amr dan As. Saboda me? Yace li'annahu kana yaktub wala aktub. Saboda shi yana hada da haddaka da kuma rubutu, ni ko kawai haddaka nake. To ita haddaka, saboda dan adam dan adam ne, duk inda ya kai tara yake bai cika goma ba. Dole wata rana zaka manta, wata rana zaka yi rashin lafiya, kaso mai yawa na haddaka ya tafi. Kai wata rana ma tashin hankali zai same ka, damuwa, sai wani kaso na haddaka ya tafi. Domin Sayyidina Umar, kamar yadda aka rawaito, Imam al-Bukhari ya kawo a cikin sahihinsa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, gigicewar wafati ko labarin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sa Sayyidina Umar ya manta da yawa daga cikin surorin Qur'ani, da yawa daga cikin ayoyin Qur'ani. Yace da Abubakar ya zo yana karanto min irin ayoyin da suke nuna Annabi zai yi wafati, kamar ban taba jin su ba ma sai a ranar, saboda gigitar ta sa yayi me? Ya manta. To da ka dan adam duk inda ya kai da kaifin haddasa, urdatul linnisyan, wata rana zai iya mantawa. An gane ko? To shi yasa Abu Huraira ya ce wanda kadai nake shayi nake shakka shine Abdullahi dan Amr saboda wannan. Sannan Imam Shafi yana faɗa a cikin baitin sa sananne wanda ake jingina zuwa gare shi, wanda Zarnuji ya kawo shi a cikin Ta'limul Muta'allim, ya ce al-ilmu qaidun wal kitabatu, al-ilmu saydun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibalil wasiqa, wa min al-ghabawati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bayna al-khalaiqi taliqa. Yazo a cikin hadisi qaidul ilmi al-kitab, daure ilimi da dabaibayinsa da turkensa shine ayi me? A rubuta. Shi yasa Allah ya ce wal yaktub katibun bainakum bil adl wala katibun an yaktuba kama allamahu Allahu falyaktub wal yumlil ladzi alayhi alhaq wal yattaqillaha rabbah, har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce anta dilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al ukhra. Da haka dai rubutu yana da matuƙar muhimmanci. To da haka Imam Shafi yana cewa ba dan ma'abuta alƙaluma da tawadu ba, yana nufin ma'abuta ilimin hadisi wanda suke rubuta shi riwayatan, ya ce la khatabati zanadiqatu alal manabir, da zindiƙai sun yi ta faɗar abin da suka so su faɗa akan mumbarurruka. Wannan yana daga cikin alherin ma'abuta hadisi. Sau da dama maƙaryata da sunan addini, ma'abutan hadisi su suke taka musu birki. Mutum ya zo rana tsaka ya ce aiko an ce annabi ya ce kaza, aiko kaza, to ruwaya ce kawai za ta dakatar da shi. Shi yasa za ku ga kafin zuwan ilimin hadisi mutane sun saki bakin su ba linzami, sai faɗan magana suke da sunan addini. Amma tunda malaman hadisi suka bayyana a duniya, sai kowa ya ja bakin sa ya shiru. Shi yasa Ibn al-Mubarak yake cewa laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Ba dan ruwayar hadisi da sanadi ba, da duk me wata katobaran magana sai ya faɗa a lokacin da ya ga dama, a inda ya ga dama, ba wanda zai ce da shi dan me. To wannan ma alkhairi ne ga ahlul hadith. Wannan asar na Imam Shafi ya zo a cikin Adabul Imla'i wal Istimla na Imam Sam'ani. Har ila Imam Shafi'i ya sake cewa ahlul hadisi fi kulli zamanin kas sahabati fi zamanihim. Ma'abutan hadisi a kowane zamani su ne kamar sahabbai a zamanin annabi. To sai mu duba mu ga ya sahabbai suke a zamanin annabi. Ma huwa wajhu tashbih? Menene fuskar kamanceceniyar da Imam Shafi yake so ya kamanta ɗaliban hadisi da sahabbai da ita? Na farko, ta fuskar imani. Ma'abuta hadisi imani yana tattare da su, da'awar tauhidi suke ɗauke da gabaranta, yaƙar bid'a dan tabbatar da sunna su ne gwarazanta. Yanzu da za a rinka gaya maka duk wani malami da ya fice wajen gwagwarmayar tabbatar da tauhidi da yaƙar shirka da tabbatar da sunna da yaƙar bid'a, zaka samu yana da nasibi mai yawa a ilimin hadisi. Ka ɗauka tun daga zamanin fitnatu khalqil Qur'an, irin su Imamu Ahmad dan Hanbali, irin su Imamu Bukhari, su suka tsaya tsayuwar daka suka yaki wannan fitinar.
Ka zo lokacin da fitintunu suka fara bayyana na sufanci. Farko ma tukuna a zamanin sahabbai, fitnatul khawarij, suwa suka yaƙe ta? Sahabbai ne. Jajircewa wajen imani suwaye? Sahabbai ne. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. To haka nan in ka biyo baya ka zo zamanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lokacin da fitintunun sufanci ya bayyana a duniya. Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam ne, wanda in aka ce da kai Sheikhul Islam matsayi ne daga cikin matsayai na ilimin hadisi, ko a ce Hujjatul Islam ko Sheikhul Islam ko Imamul ko al-Imam ko Amirul Mu'minin fil hadith da makamancin haka. To da haka wannan shine kamanceceniyar da ke tsakanin ɗaliban hadisi da sahabbai. Ba wai kamanceceniya bace ta martaba a ce yanzu ka zama kamar sahabi wani, ba haka ba ne ba. A'a, amma su ake ka kwatanta halayyarsa. Yanzu nan muka faɗi labaran Abu Huraira, labaran Abdullahi ɗan Amru ɗan As, labaran sahabi wani, Abu Sa'id al-Khudri, Anas ɗan Malik, kaza kaza. Kuma yana da kyau ne a ce duk wani ɗalibin hadisi ya ɗauki rayuwar ɗaya daga cikin sahabban nan, musamman al-mukthirin, masu yawan hadisai, ka je ka karanta rayuwarsa biddikka. In so samu ne ka karanta duka, kowanne a ciki zaka samu abin da zai daidai da kai wanda zaka iya kwatantawa, zai zame maka misali. To amma sai ka ɗauki rayuwar wani daga ciki, ka yi fa'al, ka yi tafa'ul, ka yi kyakkyawan fata, ka ce ni so nake in zama wani, ka ce ni so nake in zama Abu Huraira misali. To sai ka karanta rayuwar Abu Huraira, me Abu Huraira yayi ya zama Abu Huraira, waɗanne ɗabi'u yake da su wanda ya fice da su akan sauran sahabbai. Abu Huraira yayi haƙuri da yunwa, yayi haƙuri da fatara, ba dan komai ba dan ya zama Abu Hurairan da muke ji a yau. Yace sau da dama yunwa za ta kayar da ni a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba zan iya roƙon wani ba. Yace sahabbai za su zo suna tsallaka ni su ɗauka bacci nake yi, amma ba bacci nake ba, yunwa ce ta kayar da ni. Ya riƙe yunwa cikinsa dan yayi ilimi. Shi yasa magabata suka ce la yuta'u hadha al-ilm bi rahatil jism. Shi ilimin hadisi ba a yin sa da jin daɗi, sai an sha wuya sannan sai a zo a ji daɗin daga baya. Ina fata an fahimci wannan. Abu Huraira ce sau da dama nakan bi Sayyidina Umar in ce zan masa fatawa, amma fa ba fatawa nake so in masa ba, abinda zan tambaye shi na sani, amma so nake ya jani da hira har mu je gida dan a fito da abinci mu ci. Me wannan yake nuna maka? Kamewa, ba sa roƙo, ba sa roƙo, saboda su kimanta ilimin sannan kuma su kimanta mutuncin kansu da kansu. Duk ilimin malami in bai da mutunci, ilimin ma ba zai mutunci ba. Da haka ilimin hadisi yana da buƙatar ka kare masa mutuncinsa, domin ilimi ne wanda yake da alaƙa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi kuma annabi a halittar da Allah ya babu halitta mai kima, mai daraja, mai mutunci kamar sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka Imamu Shafi'i a wani kaulin ya sake cewa idza ra'aita sahiba hadith ko idza ra'aitu sahiba hadith fa ka'anni ra'aitu ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Shafi'i ya ce in na ga ɗaya daga cikin malaman hadisi, wallahi sai in ga kaman na ga wani daga cikin sahabban annabi. Ta fuskar me? Ta fuskar kamanta aiki, ba wai ta fuskar kama na halitta ba, a'a, kama ta aiki. Tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Irin yadda aka ce sahabbai suna da natsuwa a wajen karanta hadisi ko sauraron annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan natsu, natsuwar da tsuntsu mai tsoro yakan iya zuwa ya sauka akan ɗayansu tsammaninsa dutse ne saboda yadda ya ga ya natsu. To haka ya kamata kai ma lokacin da kake karatu na hadisi ko kake karanta ko kake karantarwa. Mun san asar na Imam Malik ibn Anas, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama. An ce Imam Malik duk lokacin da zai karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi wanka, sai ya sa fararen kaya, sai yayi aswaki, sai ya fesa turare, sai ya zo ya zauna dan girmamawa ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka nan Imam Bukhari, yadda aka faɗa kafin ya rubuta Sahihul Bukhari sai da ya je rauda ta masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A rauda duk hadisi kafin ya rubuta shi sai yayi sallah raka'a biyu, yayi addu'a istikhara, Dan neman zaɓi, dan ya tantanto hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingatattu wanda darajar ingancinsu ya kai lamba 1, dan ya sa su a cikin Sahih Bukhari. Duk wannan suna yi ne dan girmamawa gawa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa da Imam Shafi'i da Umar dan Khattab duk an rawaito cewa idan suka ga mutum yana wargi ko a masallacin Annabi ko a makarantar hadisi, sukan sa a dake shi. Hisham ibn Amr ɗaya ne daga cikin almajiran Imam Malik. Lokacin da Imam Malik yake tashi, wanda Hafizu Zahabi ya kawo kissarsa a cikin Siyar A'lamin Nubala, lokacin da Imam Malik yake tashi a duniya ta ilimi, sai Hisham dan Amru ya matsa wa mahaifinsa cewa ya ba haɗa masa guzuri ya tafi Madina ya je ya karatu a wajen Maliku. Babansa ya sai da manyan kadarori ya haɗa masa kuɗi sai ya tafi. Yana zuwa, a ka'idar makarantar Imam Malik makaranta ce wacce take da natsuwa, babu wasa. Kuma galibin wanda suke cikin makarantar, ko da yara ne masu ƙananan shekaru, zaka ga suna da dattako, suna da halin manyanta. To Hishamu dan Amru farkon zuwansa Madina bai san ka'idar karatu a makarantar Maliku ba, sai zo ya tsaya a ƙofar masallaci, sai Imam Malik ya hango shi, sai ya ɗauka yaro ne daga cikin yaran gari ya zo ya yi wasa. Sai Imam Malik ya ce a je a fitar da wancan yaron. Sai aka je aka fitar da shi. Da aka fitar da shi, wanda ya fitar da shi ya dawo ya zauna, shi ya sake biyo shi ya sake dawowa. Imam Malik ya sake dakatar da karatu ya ce ku fitar mana da yaron nan, aka sake fitar da shi. A na uku da ya sake dawowa, Imam Malik ya ce in an fitar da shi a zane shi. Da aka fitar da shi aka zane shi. To shikenan shi kuma ya tsaya a ƙofar masallaci ya ta kukansa sai da aka tashi daga makaranta. A al'adar Imam Malik sai kowane ɗalibi ya tashi ya bar shi, sannan shi yake tashi. Da haka lokacin da aka tashi daga makaranta sai Hishamu dan Amru ya shigo masallaci yana kukansa. Sai Malik ya hango shi ya ce kai yaro, shi ya ma manta, shi yasa ai masa bulala. Yace kai yaro, me yake damun ka? Yace ai kai ne ka sa aka dake ni kuma sai Allah ya saka mun. Yace subhanallahi, magana ta girma, me ya faru? Sai ce to tarihi na ni ba yaro ba ne da na zo in yi wasa, babana ne kaji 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 na ji labarin ka a matsayin malami, na matsa masa duk kadarorinsa ya siyar ya bani guzuri in taho ka gama kuɗin, kuma karatu na zo yi. Sai Imam Malik ya ce eh lalle wannan ba yaro ba ne, babba ne. Sai ce to matso, da kace sai Allah ya saka maka, ya zami mu warware? Domin manzo Allah ya ce man kanat lahu mazlamatun li akhihi falyatahallal minhu al-yawm. Duk wanda yasa akwai haƙƙin dan uwansa akan sa su warware tun a yau. Sai ce to matso, ya zami mu warware? Sai ce to bulala bakwai aka yi min, yanzu ni kawai abin da za ka yi min in yafe ma duk bulala ɗaya ka karantar da ni hadisi ɗaya. Malik ya ce to ba komai. Duk da dai an tashi daga karatu Imam Malik ya gaji, amma ka yi rinka ɗauko sanadi tiryan tiryan ya karanta masa hadisi, shi kuma yana kwafa. Sai da Imam Malik ya gama karantar da shi hadisai bakwai sai ce to yanzu na biya ka? Ya ce eh. Da Imam Malik zai tashi sai ce a'a ya Imam, zidi sauta wa zidil haditha. Ai ni na ji daɗi a ƙara duk hadisi ɗaya bulala da na yadda. To abin da wanda yake nuna yadda suka ɗau abin da muhimmanci. Yanzu kila wani ɗalibin hadisi na zamani zai ga cewa ai in na ga dama ne ma in zo, in ban ga dama ba ba zan zo ba. In ina da wani abin zan iya bari na ji a social media, zamanin social media ne. To wannan asara kake yi wa kanka. Shi ilimi duk wanda ya zo ya ji shi daga a gaban malami, na farko Allah zai sa masa wata albarka sasabanin wanda ya ji daga nesa, saboda wahalan ma ba ɗaya ba ce. Ya yi tattaki ya zo, sannan zai koyi wasu abubuwan da kai a social media ba za ka kwaikwaye su ba, ba za ka ma san an yi su ba. Domin social media ana editing, kuma ba kowane abu ne kyamara take kaiwa zuwa gare shi ba. So da haka mu kiyaye wannan. Da haka wannan shine abin da Imam Shafi yake so ya gaya mana. In ya ga mai hadisi to yakan ga kamar ya ga sahabi ta fuskar aiki da hadisin. Da yawan malaman hadisi an samu wannan asar daga wajensu cewa kunna nasta'inu ala hibzil hadisi bil amali bihi. Da hadisin da ka sani to yi ƙoƙari kai aiki da shi, hadda sai ta ƙara zama, sannan kuma sai Allah ya maka albarka. Ilimin sai ya zama ilimi ne na aiki, ba ilimi ba ne kadai na hadda. Wannan asar na Imam Shafi'i shi ma ya zo a cikin Sharhul Hadisi wal Muhaddisin. Imam Sufyan as-Sauri Allah ya ji kansa da rahama yake cewa law lam yakun li sahibil hadisi fa'ida illa salat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam lakafatuhum. Da a ce ma'abuta karatun hadisi ba wani abu da suke amfana da shi sai kawai sunan annabi da ake kira suke masa salati, to wannan ma ya ishe su falala. To sannan da wannan nake ja in nanata, lokacin da ake karatun hadisi ake kiran sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai ka dage ka rinƙa yi. Kun san, na san da yawa kun san ko za ku san ta taɓurzar da malamai suka yi wajen samari na sunan annabi sallallahu alaihi wasallama ko salatinsa in an masa, in ana rubutu. Za ku ga idan ana rubutu mutum ya zo ƙala sallallahu alaihi wasallam ko anin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ai sadun, sai ai mata ƙausaini. To da yawa daga cikin malamai sun yi inkarin wannan, domin wannan ruwa ce ga yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. In kwa ka san wasu malaman suka ce babu laifi dan kayi wannan ikhtisari na rubutu, amma ka tabbatar a baki kayi me? Kayi salatin. Domin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce bakhilun man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Cikakken marowaci ne wanda za a ambaci sunana gaban sa bai mun salati ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, mala'ika Jibril ya zo ya tsare shi akan mumbari, ya addu'a guda uku, ya ce ba za ka wuce ba sai ka ce amin amin. Daga cikin addu'o'in, ragima anfu mri'in dhukirta indahu wa lam yusalli alaik. Allah ya turmuza hancin mutum a ƙasa, ma'ana duk wani bala'i da musiba da koma bayan rayuwa Allah ya haɗa shi da shi, in dai za a rinka kiran sunanka ba zai maka salati ba. To kaga wannan ba karamar asara bace, mu kiyaye wannan. Da haka Imamu wani da Imamu wani duk da muka ji sun zama abin da suka zama a ilimin hadisi, ba kawai tsantsagwaran haddab bace, tare da me waɗannan ɗabi'un da muke faɗa wanda su ya kamata dukkaninmu mu taru mu kiyaye. Abdullahi ibn Abi Dawud Al-Khuraibi ya ce na ji daga magabatanmu da malamanmu suna cewa anna ashabal hadisi wa hamalatal ilmi hum umana'ullahi ala dinihi wa huffazu sunnati nabiyhi ma alimu wa amilu. Yace na ji daga malamanmu kuma daga wanda suke gabaninsu suna cewa haƙiƙa ma'abuta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da masu ɗauke da ilimi na addini su ne wakilan Allah akan addininsa, ma'ana su ne masu tsare addini da tsarewar Ubangiji subhanahu wata'ala, sannan kuma su ne mahaddata na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da sharuɗa guda biyu, ma alimu wa amilu, matuƙar za su yi ilimin su yi aiki. Da haka dai ilmu ma al'amal shine abin da yake mai da duk wanda ya zama abin da ya zama ya zama. Yazid ibn Zurai yana faɗa ya ce li kulli dinin fursanun wa fursanu hadha ad-din ashabul asanid. Kowane addini yana da gwaraza. To su waye gwarazan addinin musulunci? Su ne ma'abuta hadisi. Ko ba komai a ƙarshen zamani ka san waye Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda a Najeriya yau muna da albanai ba su da iyaka, kowa so yake a ce da shi Albani. Akwai wani ɗalibi kullum ya kira ni sai na yi dariya, amma ba shi nake wa dariya ba, a zuci nake dariya. Shi a unguwar Dawanau yake. Kun san mu a Kano an ce Dawanau me ake nufi? Unguwa ce, amma da yake akwai asibitin mahaukata a wajen, to da an ce maka Dawanau, dan mu muna yara a cikin garin Kano, duk yaro marar natsuwa ma sai a ce Dawanau, ana nufin mahaukaci. To shi in ya kira ni ya gaishe ni, in ya ce wane ne, sai ya ce malam Albanin Dawanau ne. To sai in ga ga koshi ga kwanan yunwa, ga Albani natsuwa ta kai natsuwa, kuma ga Dawanau. To amma ba komai ba ne face yadda Allah ya yi wa Albani albarka, kuma ba dan komai ba sai dan hidima ga wannan addini. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana faɗa ya taɓa yin mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ga yana wa annabi fifita. In kuda ya zo zai sauka akan annabi yana bugewa. To wannan shine abin da yake tunawa na abin da Allah madaukakin sarki ya masa fatahi da shi tun yana ƙarami, ya zamo yana da sau da sha'awar ilimin hadisi. Kuma kowa ya san inda Allah madaukakin sarki ya masa albarka, inda iliminsa sai da ya kai masharikal ardi wa magharibaha. Na'am. To sannan Sahal ibn Abdullah Tustari yana cewa man arada ad-dunya wal akhirah falyaktub al-haditha fa innahu fihi manfa'atu ad-dunya wal akhirah. Yaso da dama mu a matsayin ɗalibai, musamman na ƙarshen zamani, duk lokacin da aka ce kai ilimi kai ilimi, abin da yake taso maka shine magana aiki. To in kuma aiki fa, In na yi ilimin, to me zan yi na aiki? To tun lokacin babu ma'aikatu ma, babu kwaɗayi irin na san duniya irin na yanzu, babu magana a ɗauke ka aiki da takarda, magabata tuni sun yi magana. Sahal ibn Abdullahi Tustari ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai masu zuhudu, wanda ana buga misali da shi a wajen zuhudu, gudun duniya. Yake cewa duk mutumin da yake son duniya kuma yake son lahira, to ya luzumci ilimin hadisi. Zaka samu duniyar kuma zaka samu lahira. Da ka kakkai tunanin cewa in ka yi ilimin hadisi zaka rasa aiki. Kuma walillahi alhamdu, yanzu za ku ga jami'o'i ba wai na waje ba na musulunci, har namu na gida za ka ga akwai faculty na hadisi. Yanzu ani a kulliyar abin nan ɗin da nake karantarwa, ma'ahad ɗin da nake karantarwa, Aminu Kano Legal kenan, akwai qismul hadith. Kuma abin da zai baka mamaki, wanda suka yi karatun hadisin ne daga jami'o'in musulunci su suke zuwa su riƙe HOD. Yau a Najeriya muna da profesoci har na hadisi. Muna da Profesa Umar Sani Rijiyar Lemo, muna da Profesa Bashir Umar Ali Umar da ire-irensu, kuma duk mutakhassisun ne akan abin da ya shafi me hadisi. So da haka in kana son duniyar ma, kai ilimin hadisi, in kana son lahiran ma, kai ilimin hadisi. A duniyar zaka san yadda zaka bauta wa Allah cikin nutsuwa, shi kuma Allah sai ya baka nutsuwa. Zaka san yadda zaka bauta wa Allah akan daidai, to shi kuma Allah sai ya hore maka dukkanin wahalhalun rayuwa. Domin menene yake jawo wahalar rayuwa? Rashin addini ne. Ko dai ya zama baka addinin kwata-kwata, ko kana baragada a cikinsa, sai Allah ya baka da wahalar rayuwa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. To wannan kenan. Wannan asar na Sahal ibn Abdullah Tustari ya zo a cikin Fadlu Ahli al-Hadisi na Sheikh Nada Abu Ahmad. Imam Shafi'i har ila yau yana faɗa, ya ce man qara al-Qur'ana azumat qimatuhu, duk wanda ya karanta al-Qur'ani to darajarsa za ta girmama. Wa man tafaqqaha, wanda kuma ya koyi ilimin fiqhu, nabula qadaruhu, darajarsa za ta gawurta. Wa man kataba al-haditha qawiyat hujjatuhu, wanda kuma yake karanta hadisi to in ya faɗi magana ya fi ma sauƙi ka tura dutsen zuma akan ka tura maganarsa. In dai annabi ne ya faɗi magana ka faɗa, to in duk duniya za ta taru ba wata gireda da ta isa ta tashi maganar. Shi yasa za ku ga ba wai mu musulmi ba a yau, hatta arna sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi magana ba ta tashi. Komin daren daɗewa wannan abin da ya faɗa in na labari ne sai ya zo ya tabbata. To wannan shine, shi yasa za ku ga farko wanda suka fara masa shaida ta gaskiya su waye? Kafirai ne, ba musulmi ba. Zuwa suka ce da shi aminu, kafirai ne suka masa shaida amana. Ubangiji ya ce fa innahum la yukazzibuna, ba su isa su karyata ka ba, sun sani har a zuci kai ba makaryaci ba ne. To da haka duk wanda ya riko da maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hujjarsa za ta yi ƙarfi, ƙarfin da ba abin da ya isa ya ture ta. Yazid ibn Harun yana faɗa ya ce qultu li Hammad ibn Zaid hal dhakara Allah ashab al-hadith fil Qur'an? Yace na tambayi Hammadu dan Zaidu, shin Allah ya faɗi ma'abuta hadisi a cikin Qur'ani kuwa? Domin Allah ya faɗe ka a Qur'ani kuma faɗan ya zama kyakkyawan faɗa daraja ce. Sai Hammadu ibn Zaid ya ce ƙwarai kuwa, Allah ya faɗa ahlul hadisi a cikin suratul Tauba. Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. Yace wannan da'ifatun ahlul hadisi ake nufi. Domin asali kai kawo na tafiyar ɗaukar ilimi suwa suka fara? Ahlul hadis. Akwai ar-rihla fi talabil hadith, wanda rubutaccen abu ne a cikin littattafai na ilimi na malamai magabata. To da haka dai in za a yi ta ɗauko waɗannan maganganu na magabata gari zai waye, dan littattafai ne da yawa aka rubuta akan falalar hadisi da ma'abutansa, ɗaukakar hadisi da ma'abutansa. To da haka ku sani cewa Allah subhanahu wataala ya girmama ku, ya karrama ku, ya tara ku dan wannan hidima. To ku kuma ku yi amfani da wannan dama, kuma ku gode wa Allah da ya muku haka ba dan kun fi kowa a cikin bayinsa ba, sai dan Allah yana da wata hikima a cikin ku. Wannan hikimar wasu da yawa daga cikin ku ma ba su santa ba, sai daga ba za su santa. Abdullahi dan Abbas idan ya zauna zai karantar da hadisi, yakan sa a ɗauko Ikrima. Ikrima yaro ne ƙarami mai ƙwaƙwalwa, amma lokacin da Ibn Abbas yake karantar da hadisi, Ikrima yana wasa. Da haka in ya gudu sai Abdullahi dan Abbas ya sa a kamo shi, ya masa bulala, ya ɗaure shi, ya ce zauna.
Sai ake tambayar Ibn Abbas, me yasa ka damu da wannan yaron? Ga manya da suke zuwa su suka damu da abin, ka basu mansusi. Yace ku ƙyale, Allah ya ɓoye wata baiwa a jikin yaron nan, bai santa ba, sai a nan gaba zai santa. To yanzu ko duk wanda zai karanta ruwayoyin Ibn Abbas sai an ce an Ikrima maula Ibn Abbas, an Ikrima. Lokacin yana kada taya yana wasan gare gare, bai san zai zama Ikrima ba. To na san a cikin ku akwai akarima da yawa, amma ba su san za su zamo ba sai nan gaba. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya ba mu ilimin da babu mantuwa a cikinsa. Zan cika mana da asar guda biyu, asar na farko na Abu Huraira da asar na biyu na Zaid, na Abu Huraira din tare da Zaid ibn Sabit al-Ansari. Abu Huraira, kamar yadda muka faɗa, in ana maganar hadisi ba za a taɓa manta da shi ba, madubi ne, jigo ne. Domin shi tun a zamanin sahabbai hafiz ne, kuma shi ne wanda ya fita da first class na haddar hadisi daga jami'ar farko ta hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Huraira ya ce na kasance ina fuskantar matsala ta yawan manta hadisan Annabi idan na ji. Sai wata rana na gaya wa Annabi, sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wani abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce na san ba wanda, na ji a raina ba wanda zai tambaye ni wannan abun kafin kai, saboda ƙwazonka da na sani. To daga ciki Abu Huraira ce sai na koka wa manzon Allah yawan mantuwa da nake, sai ce shimfiɗa mayafinka. Sai na shimfiɗa, sai mun addu'a, sai ce ɗauki ka yafa. Sai na ɗauka na yafa, tun daga nan ban sake manta wani abu ba da na ji shi daga bakin Annabi. To wannan addu'ar duk da hadisi bai nuna a fili mai Annabi ya roƙa masa ba, amma dai ya masa addu'a ya ce ɗauki ka yafa, tun da ya yafa bai sake ba, bai sake manta ba. Ya ce to sai wani abu kuma ya taɓa faruwa da ni da Zaidu ɗan Sabitul Ansari da wasu mutane guda biyu. Ya ce wata rana ne ina zaune gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Zaidu da wasu baƙi guda biyu suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan an gama gaisawa da za su tafi, sai ya nemi abin da zai musu kyauta da shi, bai da shi. Kamar babba ka san ka je ka gaishe shi zai so ya maka wani alheri. To manzo Allah zai yi kyauta amma ba abin kyautar, kamar yadda Allah ya gaya mana haka tana faruwa. Wala alal ladzina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu. Wani lokaci Annabi yakan zama bai da komai na kyauta amma yana son ya kyautar. To dan haka dai a wannan lokaci sai Annabi ya ce da su to yanzu babu abin da zan baku na kyauta, amma ku yi addu'a. Ku yi addu'a, ma'ana ku yi addu'a ni kuma in sa baki Allah ya amsa. Abu Huraira ya ce sai na ƙi yin sauri, na ƙi yin gaggawa, sai na jira su. Kowa ya ɗaga hannu ya yi addu'a, sai ya addu'a, sai ya addu'arsa. Ƙila wani ya roƙi end of discussion, wani continue discussion, wani gida a GRA, wani offer karatu, wani ya samu first class a jarabawa. Kowa ya gama addu'arsa irin bukatunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaidu kai ma ka yi addu'a, shi ma Zaidu ya yi addu'arsa. A ƙarshe sai aka ce to Abu Huraira kai ma yi taka addu'a. Da ya tashi sai ce Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka sahibaya wa ilman la yunsa. Allah ni ina roƙonka duk abin da waɗannan abokai nawa suka roƙa ka bani, ƙarawa akan nasu ka ban ilimin da ba mantuwa. Zaidu sai ya ce ya ma'aikin Allah ni ma a jira zan sake. Ya ce a sabaqaka biha Ibnu Dausi, dan Dausi ya riga ka. Da haka duk lokacin da za ka yi addu'a, musamman kai a matsayinka na ɗalibi mai hadda, ka rinka addu'ar ilimin da ba mantuwa a cikinsa. To sannan ka yi addu'a kuma Allah ya baka ilimi mai amfani. Salullaha ilman nafi'a. Ku roƙi Allah ilimi mai amfani. Allah ka sanya iliminmu ya zama mai amfani a gare mu, ya zama hujja a gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Allah madaukakin sarki ka ji kan iyayenmu waɗanda suka ɗora mu akan wannan tafarki, waɗanda suke raye a cikinsu Allah madaukakin sarki ka ƙara musu lafiya. Allah madaukakin sarki idan mutuwar mu ta zo mu da su Allah ka sa mu cika da imani, wanda suka gabace mu kuma Allah madaukakin sarki ka haskaka musu kaburburan su. Malam mai wannan cibiya Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Dattijan mu, uban mu, maganin kukan mu. Malam ɗan gwagwarmaya ne kamar yadda kuka sani, duk wani lungu da sako a garin nan ba inda ba su shiga ba wajen wa'azi. Muna yara ƙanana duk muna kallon su. Kullum idan na gan shi na ga yana jan ƙafarsa da ƙyar, sai in ce nauyin ƙafa ya albarka, saboda da ƙafa ta walwala wajen aikin mai alkhairi. To wannan abu ne mai kyau, Allah madaukakin sarki kuma ya ƙara masa lafiya.
Waɗanda suka gabace shi, abokan gwagwarmayarsa, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu guzurantar da su mai albarka. Waɗanda suka ɗauki nauyin gudanar da wannan daura, Allah maɗaukakin sarki ya kula musu da iyalansu, ya kula musu da zuri'arsu. Duk wanda ya kula da sha'anin al'umma, Allah zai kula da shi. Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli zuwa gare ka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah maɗaukakin sarki, ka kula da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. To, kun dai ji kaɗan. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Amma kafin dai mu sallami malam gaba ɗaya, zan so malam ya ɗan kowane jan hankali zai yi game da ba da himma wajen haddan hadisan manzon Allah. Lura da cewa har yanzu waɗansu suna ganin abu ne ba mai yiwuwa ba, wanda kuma wannan reality ne, gashi nan dai ana haddar da aƙalla mutum zai iya haddace abin da ya kai hadisai 8,000 a tsarin da muke tafiya a kai, na littattafai na 18 aka gama tsara su. To, akwai waɗanda suke ganin cewa abin da aka sani shine haddan Ƙur'ani, wanda kuma gashi nan a yanzu wannan senta a hankali hankali ta haddatar da abin da ya wuce 500,000 a matakai daban-daban na hadda ɗin, daga wanda ya haddace Bukhari da Muslim da wanda ya haddace ƙari a kansa Abu Dawud da sauransu. Amma har yanzu akwai ƙarancin wayewa da kuma ƙalubale, musamman a ɓangaren mata, tare da muna da mahaddata Alƙur'ani bila adadin, bila adadin. Malam da inda za a je malam ya faɗa mana Kano kawai an ce za a fitar da mahaddata Alƙur'ani, wataƙila la yuhsihim kitab. Wato littafin da zai iya ɗaukan sunayen maddul basar ne. Saboda haka, ko malam wani shawara zai ja hankalin al'umma da masu tallafa wa irin wannan alkhairi, saboda a ga cewa wannan abin ya yaɗu kuma yakan yaƙi wato waɗansu aƙidu na banza da ake son a shigar wa mutane na abin da ya shafi ƙur'aniyun da mustashriqun da duk dai waɗansu barna, wanda insha Allah da irin waɗannan hadisai za a magance abubuwa da yawa na ɗebe-ɗeben matasa aƙidun da ba su dace ba, zandaƙanci da sauransu. Allah ya saka malam da alkhairi.
To, assalamu alaikum marratan thaniya. Hakika haddar hadisi abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana daga cikin har a kiyaye addini da Allah maɗaukakin sarki ya alƙawari. Ubangiji ya alƙawarin zai tsare wannan addini, kuma Allah ya tsare wannan addini ne ta hanyar haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da zakakuran sahabbai tun daga farko suka fara, da kuma sauran malamai waɗanda suka biyo bayansu. Kuma abin da zai nuna maka hakan shine abin da muka ɗan yi ishara a zuwa gare shi a cikin magana na yadda sahabbai suke competition, rige-rige wajen su ga sun haddace hadisan annabi, irin Abdullahi ɗan Amr da Abu Huraira, wanda hakan ta bayyana ƙarara kamar yadda Imam Nawawi ya kawo a cikin muqaddima ta Sahih Muslim dangane da su da sauran ma magabata. Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi almajirin Abdullahi ɗan Abbas ne, aya ne a wajen haddace hadisi. Yana faɗa ya ce ma katabtu bayda sauda fil bayda, ni ban taɓa rubuta baƙar tawada akan farar takarda ba. Ma'ana abin da yake nunawa, duk abin da ya sani na hadisai da ka ya san su. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta yara ƙanana suna haddace hadisai. Hadisin Bukhari na Al-Hasan ibn Ali shaida ne, hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Al-Hasan ya haddace wannan tun yana yaro ne ƙarami. So da ka haddace hadisai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma wanda ya haddace hadisi bayan ya haddace Alƙur'ani, darajarsa fa ta haɗaru akan wanda ya haddace Ƙur'ani kaɗai. Ko a limanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matakan limanci, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, sai ce fa in kanu fil qira'ati sawa fa alamuhum bis sunnah. In daidai suke a wajen Qur'ani, 60 ce da kai 60 ce da shi, gyan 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 gyan, to waye fi yawan hadisai? To a hadisan ma akwai competition. In daura aka yi ta haddasa sahihaini, ya haddace ka haddace, haddasa daidai kai ma taka daidai, to waye bayan sahihaini ya shiga sunan?
Waye bayan sunan ya shiga masanid? Waye bayan masanid ya shiga mustadrakat? To wannan shine abin da ake so. Inda a ce abu ne mara muhimmanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi falalar masu yin sa ba. In aka ɗara ka da kaza, a gabatar da shi a kanka. In aka ɗara ka da kaza, a gabatar da shi a kanka. To sannan duk mutumin da yake raina irin wannan, ai rashin sanin ma kimar abin ne da darajarsa. Magabata na ƙwarai ana buga misalai da su dangane da ƙwaƙwalwa da kuma hadda. Kuma in aka ce ƙwaƙwalwa da hadda, ana nufin haddace nassosi na shari'a da abubuwa masu amfani, kama da Qur'ani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ma suke cewa ihfaz fa inna kulla hafizin imamun. Kai ƙoƙari ka haddace. Duk wani shugaba jagora na ilimi da ka san ya zama shugaba jagora na ilimi, sai da ya hadda. Baya yiwa ka zama baka da hadda, sannan kuma ka zama gwarzo, ka zama jarumi, ka zama fitacce ta fuskar ilimi na addini, kai ko ilimi na rayuwa. Da haka lallai mu ƙoƙari mu amfani da kwakwalenmu, musamman mu a matsayinmu na matasa, tare da cewa ilimi ba a girma da shi, amma dai sau da dama mutumin da yake da yarinta, nauye-nauyen rayuwa ba su haushi ba sosai, to za ka ga ya fi samun sukuni na wajen haddace abubuwa da yawa. Kuma kamar yadda sunnar rayuwa ta nuna, duk yawancin magabata za ka ga sun zama mahaddata ne suna yara ƙanana, sawa'an haddar hadisi ko haddar Ƙur'ani. Shi yasa asar ɗin Abdullahi ɗan Abbas, wanda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa na Suratul Anbiya, ya ce ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wa huwa shabun wa lam yu'tal ilmu aliman illa wa huwa shab. Allah bai taɓa turo annabi ba face yana matashi. Allah bai taɓa bawa wani malami ilimi da ya gawurta ba sai tun yana matashi aka yi masa baiwarsa. Da ya zo fassara qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Da haka dai mu amfani da ƙuruciyarmu wajen mu haddace abubuwa masu alkhairi. Kuma abin mamaki, ni na so in ji malam ya ce iyaye mata ko ƴan uwa mata sun fi ƙwazo, wanda duniyar haka take nunawa. Galibi zaka ga mata ana samun su a gaba-gaba. Yanzu idan musabaka ta Qur'ani kaje, zaka ga mata a gaba-gaba. Idan musabaka kaje, in makarantun Islamiyya kaje za a yi sauka, zaka ga adadin mata yana haura adadin me maza. To amma a wajen Qur'ani, me yasa a hadisi kuka yadda aka bar ku a baya? Na taɓa jin wannan maganar daga bakin Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rahama, ya mana daura ta usulun fit tafsir a ƙasar Sudan. Sai ke ce mana bincike ya tabbatar a duniya ba inda ake da yawan mahaddatan Qur'ani kamar Najeriya. Najeriya mun fi ko ina a duniya wa mahaddatan Qur'ani. Sai ce musamman Najeriyan Maiduguri da Kano. Sai ce to kuma abin mamaki, bincike ya tabbatar a duniya ba inda ya kai yawan mahaddatan hadisi kamar Indiya. Mahaddatan hadisi, wannan Indiya da kuke ganin su Hema Malini, su Reka. Ko kun ɗauka duk kowace a Indiya ma Reka ce? Ya ce yadda a ƙasar Hausa a da za ka ga yawan malamai za su ce maka sun haddace Ƙur'ani a wajen iyayensu ne mata tun a gida, kan su fito waje su fara ɗaukar ilimi a wajen iyayensu maza. Ya ce to da yawan manya-manyan huffazul hadith, malaman hadisi na duniya, 'yan ƙasar Indiya ne. Kuma za ka ga Sahihul Bukhari da Sahih Muslim duk a wajen iyayensu mata suke haddace su. Mata ne ke haddatar da waɗannan littattafan bayan su sun haddace su. Ku karanta tarihin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a ina ya karatu, su waye manyan malamansa? 'Yan Indiya ne. Kwakwalwa ce da su sosai, kuma musamman mata, abin mamaki. To da haka kada ku ba mu kunya, kada ku bari a bar ku a baya. Ko a cikin huffazus sahaba akwai Aisha, tare da ƙanƙantar shekarunta. Nana Aisha, annabi ya bar duniya tana shekara 18, amma abin da ya gagari maza na sanin rayuwar annabi ko wani fatawa ta ilimi, koma ake wajen Aisha tana gida. Ga hadisi, duk da malaman hadisi suna da cece kuce akan sanadinsa, khuzu nisfa dinakum min hadhihi al-humaira, ku riƙe rabin addinin ku daga wajen wannan ƴar jan, ana nufin Aisha. Duk da wannan hadisin malamai sun soke shi, to amma dai manzo Allah ya kira Aisha da Humaira, dan waɗansu malaman suka ce da hadisin ma da lafazin Humaira ya zo bai inganta ba. To amma Hafizul Mizzi ya ce a'a, akwai hadisan da lafazin Humaira ya zo a cikin su kuma ya inganta. To amma ala taqdiri hadha alhadith in sahha, kaga yabo ne ga Nana Aisha da ƙarancin shekarunta da kaza, Amma da yawan manyan sahabbai maza Aisha ta yi musu fintinkau. So da haka iyaye mata da 'yan mata da matasa mata, kar ku manta da tarihin na jiya. Imam al-Auza'i yana cewa masana hadisan Aisha mutum uku ne. Bayan ita Aisha ta zama gwarzuwa, to amma masanan hadisan Aisha mutum uku ne, manyan almajiranta. Yace na farko akwai Urwa dan Zubairu, sannan akwai Amaratu binti Abdurrahman. Amara, wanda mu a Hausa in ka ji an ce Amara ƙirjin biki ko? To Amara ta hadisi, Amaratu binti Abdurrahman, ɗalibar Aisha ce kuma gwarzuwa ce a ilimin hadisi, ta san hadisan na Aisha ƙwarai da gaske. Na ukun shine Qasim ibn Muhammad, Al-Qasim ibn Muhammad. To da haka idan ka zo zaka irga malaman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zaka ga akwai mata, malaman Ibn Al-Qayyim akwai mata, malaman Ibn Kathir, duk ku je ku duba tarjama waɗannan malaman za ku ga akwai mata a ciki. To wai shi kansa ma Ibn Taymiyyah, ita Taymiyar wai wace ce? Ai mace ce, kakarsa ce. Ita ce tafi shahara a familin, sai ake jingina sunansa zuwa gare ta. Taimiyatu kakar Ibn Taymiyya ce, shi ba sunansa Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam, amma Taymiyya din kakarsa ce, malama ce, ita tafi fice a familin, zaki cewa Ibn Taymiyya. Akwai Zainab bintul Makki, malama ce ta Ibn Kathir. Akwai matar Hafiz, malama ce ta Ibn al-Qayyim. Akwai matar Hafizul Mizzi, wacce ita ta karantar da Ibn Kasir duk wannan ilimin da kuke gani Ibn Kasir yana da shi da kaza da kaza. Lokacin da Hafizul Mizzi yake raye, Ibn Kasir bai kai ya ɗauki karatu a gaban Mizzi ba, a wajen matarsa yake karatu har aka aura masa yarta. Wannan yana nuna maka tarihin matan jiya da kwazonsu. In muka dawo ƙasar Hausa, gana na Asma'u, na uwar daji, ɗiyar Shehu Ɗan Fodiyo, ta yi rubuce-rubuce da yawa. Duk waɗannan Bukhari da Muslim da kaza da kaza duk ta karantar da su, kuma ga 'ya'yanta ma. Haka dai da Allah iyaye mata, kar ku bari a bakku a baya, kar ku ba mu kunya, musamman mata Ahlus sunna, wanda ku Allah ya tsare ku daga fitsarar zamani. To ya kamata kuma ku yi amfani da kwakwalwarku wajen yin abubuwa na ban mamaki. Idan waccan ta yi fice a rawa, waccan ta yi fice a waƙa, to ke a me kika yi fice? Ya kamata ki fice a haddace Qur'ani, ki fice a haddace Bukhari, ki fice a haddace Muslim, da haddatar da 'ya'yanki da haddatar da al'ummar musulmi. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
To mala Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗora a mizani. Saboda haka la shakka kun ji matsayin hadisi da matsayin wanda ya haddace hadisi. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa, a musamman mahaddata Alƙur'ani a Najeriya da ma duniya, duk wani ƙalubale da za mu iya magance shi mu koma hadisi. La shakka malam yana cikin a kwanan nan akwai wannan shiri na Mata a Yau wanda an yi fata-fata da shi. To da a ce muna haddace hadisan manzon Allah muna sanin su, to waɗannan ba za su samu ma inda za su shiga ba. Annabin Allah tsayawa ya tarbiyantar da sahabbansa ya sake su ta inda ya tabbatar duk abin da zai fito suna da maganinsa. Ku dubi kissan Ka'ab da Hilal da kuma Murara bin Rabi, su uku wa ala thalatha. Annabin Allah ya musu tarbiyya, duk abin da ya faɗi na a kaurace musu suka takura a Madina. Maliku Ghassan ya aiko wa Ka'ab bin Malik cewa mun ji abin da ya faru da kai, taho nan ƙasar mu, ba wai a'a ka bar addinin annabin ba, ka zo kawai ka samu wato walwala da kuma ‘yanci, ko za ka ci gaba da addinin ka ba damu mu bane. Ya ce wannan musibar ta fi dukkan abin da nake ciki, a ce makiya ma suna sha'awata. To matasanmu nawa ne suka zille mahaddacin Alkur'ani amma ba abin da yake ji banda wake-wake, saboda bai san me ya haddace Qur'ani ne kawai. Saboda haka tarbiyya tana tattare a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda Allah masa gamdakatar, kamar yadda malam ya mana bayani, kai riko da hadisan manzon Allah, to insha Allah ta'ala zaka ci nasara a rayuwarka. Duk abin da zai zo maka zaka ga cewa ai kana da hadisin da ya riga ya magance abin. Man kanat akhira hammuhu ja'ala Allahu Ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamla wa atathu ad-dunya wa hiya kariha. Wanda lahira ita ce manufarsa. Wannan hadisi ne kun haddace ce, Sunan Tirmidhi, hadisin Anas bin Malik. Wanda duniya bata dame shi ba, lahira ita ce. Wanda akwai, ina karanta social media, wata mace take tambaya wani malami me za ta yi wa Allah ta gode masa, saboda ta shiga wani halin da take gani a duniya ba za ta samu mafita ba. Sai ta lizimci addu'an Allah ka sanya lahira shine manufata. Allahumma ja'al al-akhirah hiya hammi. Duk lokacin da za ta yi addu'a wannan, ta ce wallahi ta Allah ya yaye mata duk abin da ta shiga, ya yalwata mata, ya buɗa mata irin buɗa wanda bata taɓa tsammaninsa ba. So tana tambayan malam wai to me za ta yi wa Allah? To kana da irin wannan, ina crypto menene currency, wani kana me sunan wancan abin? Na ji malam ya faɗa kwanan baya ya cancike su. Wai kana mene? Kana mining, kana zaune wai kana mining sai ta fashe. Banda mutuwan zuciya, kana karanta irin tarihin su Abu Huraira irin wannan, ina zaka zauna kana wannan haukar? Hadisi shine maganin waɗannan wallahi. So da haka lahira ita ce manufarka, Allah ya tattaro maka duniyar gata tana bin kama gudun ta kake. Amma wanda ya kasance duniya ita ce manufarsa, Allah zai shattata al'amarinsa. Duk inda ya kama wannan ya ga wannan ya bullo, ya kama wannan abubuwansa su kasa ne daidaituwa. Kuma ba abin da zai samu a duniyan sai abin da Allah ya kaddara masa. So da haka Allah ya saka wa malam da alkhairi. La shakka mu yi riko da irin wannan, shine manufa na haɗa alaƙa duk inda muke daura da malamai, saboda ku a matsayin ku na matasa kusan cewa akwai ƙalubale a gabanku. Kullum duniya ake gwada mana, kullum kuma afkar haddama suke shigo mana. To ba abin da zai fitar da mu cikin irin kuka da ake yi na rashin tarbiyya irin wannan. Yanzu gashi nan an haɗa dankon zumunci. Wani ɗalibi a nan ɗazu ya same ni, ya faɗi maganan da na kusa ne kuka, shi bai sani ba. Ya ce bai taɓa sanin wannan daurar ba, wannan shine farkonsa. Ya haddace littattafai biyu, yana cikin na uku a wannan daurar. Amma ya ce shi akan a hana shi daurar nan gwara ya bar duniya saboda abin da ya gani. Shin haka kuke ji kuma? To dole ku zama kuna da tarbiyya. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya saka wa malam da alkhairi. A lura da cewa lokaci mun so a ce mun ba da dama a ko tambaya ɗaya biyu ga malam, to amma akwai babban shehi yana jira, ga lokaci mun ci lokaci sosai. Allah ya saka muku da alkhairi da Sunna TV da Africa TV da Usman TV. Eh? A wannan na senta ne. Allah ya saka musu da alkhairi da wannan ɗauke-ɗauke da suke yi. Amma na hoto. To Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairin sa. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.